Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sunana Usman Y Musa, kamar yadda kuka sani. A darasinmu na yau, insha Allahu, zan kawo mana wani tuni ne na wani application wanda a da mun yi bidiyon sa na BestPay. Shine wannan application ɗin, gashi nan. Mun yi bidiyon sa a da yadda za ka samu 500 duk mutum ɗaya na referral program. To ba laifi, mutane da dama sun yi amfani da wannan application ɗin, but amma kuma ba su ƙarasa wani abu ba, wani aiki nasu. Me yasa ba su ƙarasa ba? Saboda abu ɗaya ne da ba su yi ba, shi yasa ba za su iya referral ɗin mutum su ma su samu wannan kuɗi ba. Domin haka na ga comment da dama wa'inda sun yi amfani da application ɗin, sun ce min sun yi referral ba a biya su ba. Abin da yasa ba a biya ka ba, akwai abin da ka yi guda ba ka yi ba guda ɗaya, shine nan babban matsalar. To yanzu za mu shiga cikin shi wannan abu wanda kowa ya kamata ya yi inda yana son ya samu wannan shi referral ɗin. Yanzu bari in login.
Yawwa, zan ajiye muku shi link ɗin wannan abun nan application ɗin a description, sannan kuma zan ajiye muku link ɗin bidiyon da muka yi baya.
Yana loading, yana gama loading. Yawwa, kun gani, directly na samu 500 a cikin wannan referral ɗin mutane. Mutum ɗaya ne nan ya yi wannan abu daidai har aka abun nan. To mutane dama sun mun magana, me yasa abu na bidiyo baya yi, meye, gashi nan dai. To abin da yasa gaba ɗaya wannan abu idan ka yi ba zai ba, to abu ɗaya ne nan, adding money. Akwai wajen adding money a cikin wannan abu. Za ka zo wajen ƙasan nan, wajen ƙasa za ka ga wajen nan gurin, yawwa, sai ka shige shi. Kana shige shi, za ka zo ka ga adding money, gashi nan a nan gurin. Kawai sai ka danna adding money ɗinka. Kana danna adding money, za su tambaye ka amount ɗin da kake so ka yi adding money. Kawai ka sa 10 naira, ₦10 kawai ake so ka yi adding money ɗin. Sai to bank BestPay, sai ka ce a Arab kake so, sai ka danna processing. Za su ce maka minimal menene, ₦1,000. To sai ka goge kawai, sai ka sa 1,000 kawai, sai ka danna processing. To zai tambaye ka using abun a card, sai ka danna. To directly za ka zo nan gurin. To kun gani, sun ce za ka zo ka sa card number ka a nan gurin, ka sa expire date da CVV. To idan ka sa, kawai sai ka yi adding ɗin ₦20. 20 kawai suke buƙata ka yi adding. Da ₦10 ne ma, yanzu sun mai da shi ₦20. Kawai idan ka yi adding ₦10 nan, za ta koma goman ka a ₦20 ɗin nan za ta koma 20 ɗinka cikin wallet ɗinka na wannan BSP ɗin. To directly da ka yi ka fito, za ka ga a cikin amount ɗinka na nan gurin ₦20 ɗinka ta ƙaru. To directly ka yi rijistar wannan abu, ka yi verify ɗinsa, sun tabbatar da ka yi amfani da shi wannan wallet ɗin. To kawai directly sai ka zo wajen referral, wajen da za ka abun ɗin referral, sai ka zo wajen nan gurin inviting friend, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi, za ku ga wajen share, kawai sai ka share, ka tura wa abokai da abunan code ɗinka. Shine daman irin wannan code ɗin za ku gan shi, gashi nan. Wannan iya inda na zagaye Usman Y71, to shine referral code. Idan mutum ya zo creating, ya ga wajen referral code, sai ya sa shi. Ga wayanda suka creating, wayanda kuma ba su creating ba sun riga daman, wayanda suka yi creating sun riga daman sun sa, wayanda ba su creating ba su ne za su sa wannan. To kun gani, aƙalla kuɗin da aka samu, amma yana pending, wayanda ba su yi adding money ba. To abin da ya sa kenan. Amma yanzu idan kai ka adding money, kai wa ka tura wa abokanka ko ƴan uwa suka yi referral ɗinka, to directly duk wanda ya adding money ba zai zauna a pending ba, sai dai zauna a paid, an riga an biya ka. Directly sai dai zo dashboard ɗinka, kawai sai dai ka withdraw ɗin kayanka. Hanyar da zaka bi kai withdraw ɗin wannan abun ɗin, kawai directly ga wajen withdraw, so sai ka danna withdraw. Zaka zaɓi amount, sai passport ɗinka na withdraw. Passport ɗinka ba na withdraw ba ne ba ma, passport ɗinka kawai na login.
Sai ka sa amount ɗinka da kake so, shine minimal amount, daman 1000 ne na fitarwa. Kawai sai ka danna. Kana danna withdrawal, za su ce "Password incorrect." Akwai password ɗin gaskiya da ake shigarwa na transaction. Yauwa, ka sa minimal amount da komai da komai, kawai directly sai ka danna withdraw, ka danna withdraw, ka yi withdraw ɗin kayanka. Daman za ka shigar da bankin ka, gashi nan. In ka shigar da shi, shikenan. Yanzu zan nuna mana hanyar da za ka bi ka shigar da shi wannan bankin naka. Directly za ka zo nan gurin, sai ka danna payment ɗin nan. Kana danna shi zai kawo ka my bank, sai ka danna my bank. Yana da abun nan, sai ka zo ka a nan gurin dama ake shigarwa, za ka ga wajen shigarwa, kawai sai ka shigar da bankin ka, shikenan zai shigo. To haka wannan abu yake. Ku kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode, mu haɗa tutorial na gaba.